Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan gari na Dawakin Kudu cikin jihar Kano, a wannan masallaci namu na Juma'a, wanda za mu gabatar da walima ko wa'azi na Ammar bin Yasir, masallacin Juma'a na Ammar bin Yasir a nan garin Dawaki, wanda za mu gabatar da wa'azi na walima, wanda ɗaya daga cikin 'yan uwa Allah maɗaukakin sarki ya albarkace shi da aure, wanda an ɗaura jiya ko? Ya suna angon? Abdullahi Yahaya, wanda an riga an ɗaura. To fatan ma Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin auren. Allah ya ba su zuriya ta gari. Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi. Ita ma matar Allah ya mata albarka, ya ba ta ikon biyayyar aure. Allah madaukakin sarki ya sa albarka, ya sa iyayensu gabaki ɗaya su yi farin ciki da wannan aure, kuma al'ummar musulmi su yi farin ciki da shi. Dukkan auratayyanmu Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikinta. Allah madaukakin sarki ya tarbiyyantar da 'ya'yanmu da samarinmu gabaki ɗaya tarbiyyar musulunci. Ubangiji maɗaukakin sarki ya iya mana da iyawarsa. Duk da yake walimar aure ce, amma ana ta maganganu akan abin da ya shafi aure. Shi yasa na ga ya kamata in yi amfani da wannan lokaci tun daga matasa in jawo hankalinmu akan wasu al'amura da ya kamata mu kula da su a rayuwa. Matasa su ne ginshiƙin al'umma. Duk wata al'umma tana alfahari da matasanta, domin shekarun matasa shine shekarar rayuwar lokacin da fi mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Domin rayuwar ɗan adam kashi uku ce. Kashi na farko lokacin da yake yaruwar tufula, yarinta, daga lokacin da aka haife shi zuwa lokacin da ya balaga. Rayuwa ta biyu ita ce rayuwar samartaka, rayuwar matasantaka, mutum yana matashi mace ko namiji, daga lokacin da ya balaga zuwa har shekara 40, ko kuma daga shekara 15 zuwa har shekara 40. Waɗannan shekaru 25 ɗin to shine shekaru mahimmanci da tsada a rayuwar ɗan adam. Duk wanda ya tozartar da waɗannan shekarun to ya tozartar da rayuwarsa gabaki ɗaya. Duk wanda ya kai waɗannan shekarun bai ƙullawa kansa abin kirki a duniya ba, to ƙarshen ta har ya koma ga Allah ba zai ƙulla kansa abin kirki ba. Shekaru ne na zinariya. Sai kuma shekaru na ƙarshe daga shekara 40 zuwa lokacin da mutum ya mutu, wannan ana kiransa shekarar gangara. Da zarar ka kai 50, ka kai 60, to ka gangara, an daina taka. Da yawa daga cikin waɗannan wanda suke masallacin nan a gabana, kashi 90 cikin ɗarinmu, in ba irinmu ba da muka haura shekara 40, da yawa daga cikin ku kuna wannan shekarun ne, daga shekara 15 zuwa shekara 20 da ko shekara 40. Waɗannan mutum ya kai ƙwaƙƙoluwar cikar hankalinsa, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, yayin da ya cika ƙarfinsa, ya cika shekara 40, to a lokacin ake aiko annabawa da wahayi. Saboda a lokacin da mutum ya kai shekara 40, komai nashi na ƙuwa, na ƙarfin jiki, na ƙarfin basira, na ƙarfin hankali ya cika. To shi yasa ashe waɗannan shekarun suka zamanto shekaru ne na gwal a rayuwar mutum. Dole a matsayinka na matashi a wannan shekarun ka san me ka riƙa. Shi yasa ake kiran matasa shabab. Shi yasa wani tsoho lokacin da yake tafiya ya kai shekara 70, ya zo tsallaka titi, ya tsaya haka ya duka da sandarsa, Ya kasa tsallakawa, ga ba mota ba babur, ya yi haka. Sai ce ya laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mushibu. Yace ina ma yarintata za ta dawo in ba ta labari yadda tsufa na ya gargaza ni, ga su tsufa ya gargaza ni, ina ma yarintata za ta dawo. Da in ya zo ko duba ba yi, a guje zai tsallaka, a guje zai tashi, a guje zai ɗauki kaya, a guje zai bi ɗansa, a guje zai bi mutum da ƙarfinsa. Amma za ta kai lokacin da in ka yunƙura za ka tashi, sai ka ɗan tsaya haka, sai ka dafe wani abu, sannan ka tashi da kyar. In ka miƙe ma, kafin ka miƙe tsaye, domin wa man nu'ammirhu ta kama ka, domin Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalqi. Duk wanda muka shekarantar da shi ya daɗe, to mai mun tauye halittarsa. Shi yasa za ku ga da yawa dukkan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da dukkan manyan mutane da suka yi wa hidima musulunci hidima, suna wannan shekarun suka yi. Gwarazan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, su Abdullahi bin Umar, su Abdullahi bin Zubair, su Mus'ab bin Umair, duk waɗannan, su Abdullahi bin Mas'ud, su Abdullahi bin Abbas, duk wannan abadila ɗin gwaraza a ilimi, duk samari ne. Magana ce ake ta shekara 15, 16, 17. Turjamanul Qur'an, wanda ya fi kowa iya sanin Alƙur'ani a duniyar musulmi tun daga lokacin manzo Allah har yau ba wanda ya kai shi, Abdullahi bin Abbas, magana ce ake ta shekara 15, shekara 16. Wanda ya fi kowa bin sunna da sanin sunna, Abdullahi bin Umar, lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya riƙe kambun wannan, magana ce ta shekara 16, shekara 17. Ambasada na farko da mun aka fara yi a tarihin musulunci, Mus'ab bin Umair, wanda manzo Allah ya aika shi a Madina kafin manzo Allah ya zo, sadda ya shigar da kowa a Madina musulunci, wannan Mus'ab din magana ne ake ta shekara 17. Abdullah bin Amr bin al-As, wanda ya fice a wajen ibada, karatun Alkur'ani, azumi, nafila ta daddare, baya bacci, baya kusantar iyalinsa, kullum ta Allah a nafila yake, magana ce ta shekara 15 ko shekara 16. Ashe kaga kenan waɗannan shekarun na gwal, to su ya kamata mu ba muhimmanci. Kana ɗan shekara 15, kana ɗan shekara 20, kana ɗan shekara 30, 35, 40, duk wannan lokaci ne da za ka tsururuta kanka, ka aikata kanka wata alƙibla a duniya. Duk wanda kaga ya shiriritar da wannan shekarun da wasa, da kallon ƙwallo da safe da rana da daddare, da kallon waya, da bal, da shakarci, da zance wajen 'yan mata, da shan wiwi da ganye, da bangar siyasa, da menene, to wannan ya ɓata rayuwarsa. Wannan a cikin al'umma imishi ekis bai da iyayen ma da suka amfani haife shi ba za su yi alfahari da shi ba, saboda ya zama lalatacce, ba abin da ya tsinana a duniya. Ka shekara 20 a duniya, ba ka da izu 20 naka da ka haddace na ƙur'ani, izu 20 na ƙur'ani baka da shi da ka haddace, baka taɓa sauke wani littafi ba, ahalari daga farko zuwa bango baka taɓa saukewa a gaban malami ba. In aka ce rubuta sunanka da Arabiya, baka iya rubutawa, baka san baƙi ba, baka san fari ba a Larabci. Gashi ka shekara 20, ka shekara 25, ka shekara 30, ka shekara 40, to babu asarar da ta kai wannan. Ka rinka kiran kanka daga cikin asararru a duniya. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta suratul Baqara, ku haddace suratul Baqara, domin duk wanda ya haddace suratul Baqara, gidan da ake karanta suratul Baqara, manzo Allah ya ce aljanu shaidanu ba su shiga, sihiri bai kan. Sai ce wala yastati'u an hal batala, ya ce yan zaman banza ba za su iya haddace suratul Baqara ba. Sai manzo Allah ya kira duk wanda bai haddace suratul Baqara ba dan zaman banza. To yan zaman banza nawa gare mu yanzu a duniya nan? Wataƙila a masallacin nan na ce na kukkulle ƙofa, na ce kan wanda ya fita sai wanda ya kawo suratul Baqara. A nan zaka ga taron yan zaman banza a duniya. Wannan shine babban musibar mu. Matasan mu sun ɗauki wani abu wanda yake mara mahimmanci sun sa shi a gaba, sai ƙarya.
Ba digirin boko, ba na arabiya, ba zuwa islamiyya, ba tahfiz. Duk inda ake tahfiz in ka je, wai duk wani saurayi da ya gama secondary school ya fi ƙarfin islamiyya. In yana yaro zaka ga yana zuwa islamiyya, da ya ɗan girma bai san komai ba ya daina, ya fi ƙarfin islam. Sai dai ka je islamiyya ka ga mata ne zindim a ciki. In aka zo hadda alƙur'ani, wanda suka haddace, ka ga mata 50 a islamiyya, ka ga maza uku, maza huɗu, da kyar suka yi saukar zuƙu. Sauran suna ina? Suna kallon bal, suna can suna sakarci a duniya. Ya riƙe wayarsa, ya haddace komai a waya. In yana yi ma waya, wanda ya ƙera ta ma bai kai shi shiga waya ba, amma bai iya shiga ƙur'ani ba. Amma ya tasa'alun zuwa ƙasa bai haddace ba. Ya iya komai a waya. In yana ma analysis na ƙwallon ƙafa, kai ka ce coach ne a babban team a Turai. Wani in za a fita ma sai ya yi selection ɗin team ɗinsa. In Arsenal yake do ko Manchester ko Real Madrid ko Barcelona, sai ya faɗi waɗanda za a sa. Yana ta takaici, wane yana injury, wane yana da yellow card biyu, na san coach biyun nan ba wane zai sa mun ba, inda ya sani ni so nike ya ɗaure mun bayan yayi kaza, yayi ta wannan bayani. Sakarai, ba abin da ya sani a duniya. Duk ya ƙware a wannan fagen, amma kuma abin da bai iya karatun Ƙur'ani, bai iya karatun hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai bin 'yan siyasa, sai maula, sai banga. Waɗannan ababen su ne babban masifanmu. Da haka ina jawo hankali daga farko matasanmu, ku zama masu manufa, ku riƙe karatun Alƙur'ani, ku riƙe ibada, ku riƙe karatun zamani. An mana fintinkau a harkar zamani. Masu digiri da masu NCE a kudu, ba ma a magana mai diploma ko mai NCE a kudu, a gida ɗaya, family ɗaya, sai ka samu masu digiri 100. Akwai family a ƙasan Yarabawa, wani abokinmu da muka yi karatu da shi ya bugo min ya ce suna party, ka a fara raba ruwan nan kai sai daga ƙarshe. Wani yake faɗa mun cewa suna party. Kun san partin da suke yi? An samu likita a family ɗinsu na 50 a cikin family ɗinsu. An samu barista 50. Mu wani family ne yanzu nan zai taru ya ce an samu likita? Duk Dawakin Kudu ku tara, ba family ɗin da ya isa ya taru ya ce an samu masu medicine, medical doctor mutum 10. Ku faɗa mun wani gida ne? Muna nan zindim, mun fi kowa haihuwa, mun cika titi, mun cika gari da 'yan kabu-kabu, mun cika gari da 'yan banga, mun cika gari da 'yan daba, mun cika gari da masu zaman banza. Muna ta haihuwa kamar zomaye, ba manufar haihuwar. Wannan shine babban musibarmu. Ya kamata samari ku ɗauki karatun addini da muhimmanci, matasa ku samu karatun boko da muhimmanci. Wani malaminmu kullum yana ce mana muna legal, ya ce duk wanda ya shekara 25 a duniya bai yi digiri ba a jami'a, ko na bacci ne in dai jami'a take bayarwa bai yi ba, wannan ya cuci musulunci da musulmi. Duk wanda ya shekara 40 bai yi digiri, shekara 25 bai yi digiri ba. ‘Yan kudu, ku je su BUK, ku ga yadda ‘yan kudu suke karatu, sun cika jami'o'inmu. In ka je jami'o'in kudu ga baki ɗaya, sai ka bara a jami'a a Ile Ife ko a Oyo ko a Ibadan ko a Anambra ko a Onitsha, ko ka je can South South ko South East ko South West, za ka zagaya ba za ka ga ɗalibi Bahaushe ba mutum 10 a jami'ar su. Sun cika dam. Sun zo nan jami'o'inmu kan da kan muke da su saboda karatu suke. Don me ba za su fi mu ba a rayuwar duniya? Sannan ko jami'o'in nasu fa ya lullunka namu. State ɗaya a ƙasar Yarabawa sai ka samu tana da jami'a 20, 10. Akwai state, Osun State, aka ce duk jami'o'in da suke North West, state bakwai ɗin nan, jami'o'in da suke wancan sun fi na nan yawa, sun cika har sun zo nan. Mu muna nan muna aikin banza. Duk wani aikin banza a duniya mu ne na ɗaya.
In aka ce suwa suka fi shan ƙwaya a Najeriya, jihohinmu za a yi ta ƙirgawa, sai an ƙirga jiha tara kafin ka cikin ƙasar Yarabawa ko Inyamurai. Arna. Drop out na firamare, wanda daga firamare ba su gama ba sun gudu, mu muka fi yawa. Drop out na secondary, daga secondary sun gudu, mu muka fi yawa. Drop out na wanda ba su je jami'a ba daga secondary sun gama secondary, mu muka fi yawa. In aka zo wanda suka fi faɗuwa WAEC, mu muka fi faɗuwa. Wanda suka fi faɗuwa NECO, mu muka, wanda suka fi faɗuwa JAMB, mu ne muka fi faɗuwa. Duk wani lalaci da sakarci a Najeriya mu ne na ɗaya. Amma in aka zo wanda suka fi cin JAMB, ‘yan kudu ne na ɗaya. Wanda suka fi ƙarancin wanda ba su da ilimi, jihohin kudu ne na ɗaya, su ake ta ƙirgawa. Wanda suka fi arziki, jihohin kudu ne na farko. Wanda suka fi talauci, jihohin arewa ne na farko. Duk wani mummunan abu mu ne na farko, duk wani kyakkyawan abu mu ne na ƙasa. Kuma wai wannan al'ummar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ta ya muka zama al'ummar manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ya koyar ba. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitattu ne akan komai. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar iqra ne. Allah madaukakin sarki wahayin da ya fara yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam haka ya ce iqra. Manzo Allah ya ce wa ma ana biqari. Ya kama mala'ika Jibril, ya kama manzo Allah, ya matsa shi, ya sake shi, ya ce iqra. Manzo Allah ya ce wa ma ana biqari. Ya ƙara kama shi, ya matsa shi, ya sake shi, ya ce iqra. Manzo Allah ya ce wa ma ana biqari. Sannan ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. To wannan al'umma sai aka ce al'ummar karatu, kuma ita ce farkon wahayinmu. Ina karatu yake a cikinmu? Yaushe muka ba Ƙur'ani muhimmanci? Yaushe muka ba fiqihu da hadisai da tauhidi muhimmanci? Yaushe muka ba karatun Alƙur'ani? Yaushe muka ba karatun zamani muhimmanci? Duk an mana fintinkau. Wannan shine ƙalubalenmu na matasa. In ka dawo sana'o'i, ba sa ɗaukar shi da muhimmanci. In ma baka yi karatun ba, to ka ƙware a fulama mana, gyaran ruwa da haɗa ruwa, ka ƙware a gyaran wuta, electrician, ka ƙware a gyaran mota, a gyaran babur, ka ƙware a kafinta, ka ƙware a walda, ka ƙware a duk wata sana'a da a kasuwanci, a noma, a kiwo, ka tashi ka yi haikan. Domin addinin mu abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in za a tashi alkiyama, za a busa ƙaho, akwai iri a hannunka na dabino ko dashen dabino, ya ce ka dasa kafin a hura ƙaho. Za a hura, kiyama za a tashi. Manzala ya ce ka yi sauri ka dashe dabinan nan sannan a hura. In ka dasa dabinan, yaushe za ka ci an hura ƙaho? Amma me manzo Allah yake koya mana kenan? Mu ɗauki da noma muhimmanci, da aikin yi mu bashi muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yuhibbu abdan idza amila amalan atqana. Allah yana son bawa duk aikin da zai yi da sana'ar da zai yi zai bata muhimmanci, ya kyautata ta, yayi ta. In mai shara ne shi ya iya shara, in mai kaza ne, duk abin da zai yi zai bashi muhimmanci. Wato mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar jiddiya ce, komai da gaske muke. In karatu ne, da gaske muke. In sana'o'i ne, da gaske muke. Amma yanzu bayan an mana fintinkau, 'yan kudu a ilimi na boko sun mana fintinkau a sana'o'i. Yanzu in kana neman ka ji daɗi ka sai kayan mota, to kakka tafi Kano ranar Sunday, saboda duk sun kulle kantinansu. In kayan ruwa, in electronics, in menene, in dai wajen diloli za ka saya, to su ne sun cika garurukansu, sun cika garurukanmu. Duk inda ka ga ɗan arewa a kudu, za ka ga mafi yawa daga ciki, kaɗan ne za ka samu suna wata sana'ar kirki. Mafi yawa daga ciki 'yan garuwa ne, 'yan tura kura, 'yan yankan farce, 'yan sai da balangu, masu gadi, su ne jingim a kudu. Mu kuwa nan in ka zo nan su ne masu kuɗinmu.
Kai ka shiga Sabon Gari ka gani, ka shiga unguwar Onitsha ka ga a Fagge Local Government, ka ga gidajen da suke da shi, ka ga motocinsu, su ne masu kuɗi. Ka zagaya duk inda za ka zagaya, in ka ga Inyamuri ko Bayarabe ko wata ƙabila, kuturu yana bara ko makaho yana bara ko wani yana cewa a taimake shi, ka zo na sa ma kyauta. Mu duk inda ka je mabarata ne. Yanzu har na ga an kawo wani bidiyo a Lagos, wai ana kama 'yan arewa sun dame su da bara, ana sa su Black Maria, ana jefa su cikin mota. Na ce eh, duk ku kama su, me amfanin su? Yanda suka ɓata mu za su je can su ɓata mutane, mata da yara jingim a tafi kudu. Yanzu ɗin nan daga bayan babbar sallah nan ka je nan duk kunan 'yan nan ne, ka je Kwana Dawaki ka ga matasan da ake ɗauka ana kudu da su, wanda ya kamata yanzu su tsaya su taya iyayensu noma, su yi noma, su yi sana'a, su yi komai, amma an ɗauke su. In ka ga mota mota da yawa cikinsu leburori ne ake ta tafiya da su. In na tsaya na fito daga gidana na ga yadda ake lodin samari, ce wai ina gwamnatocinmu da za su hana wannan samarin tafiya? Suna can me suke? Mafi yawa daga cikinsu a can suke koyo shan ƙwaya. In suka dawo ƙauye duk su koya in ƙauye shan ƙwaya. Mafi yawa daga cikinsu mazinata ne a can, AIDS suke ebuwa su zo nan su yaɗa AIDS a cikinmu. Ba mu da saiti, ba wanda zai wa al'umma saiti wanda kamata ya yi. Menene matsalar taɓarɓarewarmu muka kai wannan yanayi? Samarinmu suka zama haka saboda rashin iyaye tsayayyu akan 'ya'yansu. Iyaye haihuwa kawai muke, ba mu shirya 'ya'yan komai ba. Jima'i muka je jin daɗi, tsautsayi aka samu ciki, kana tsaki ma ta haihu, haka baka shirya yaron komai ba, baka da mas'uliyar yaron, nauyin yaron na cinsa da shansa da tarbiyyarsa da musulunci ya ɗora ma baka san shi ba, ba ruwanka da shi. Ka haifi 'ya'ya sun zama bala'i a al'umma, ka haifa wa mutane 'yan daba, ka haifa wa mutane 'yan maula, 'yan zaman banza, 'yan bangar siyasa, kullum suna bin ɗan siyasa. Saboda iyaye ba su sani ba. Allah madaukakin sarki kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku tsare tserar da kanku da ahalinku daga wuta. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanku ababan kiwo aka baku, kuma kowa sai an tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Sai an tambaye ka dangane da matanka, sai an tambaye ka dangane da 'ya'yanka, wani tarbiyya ka musu, wani hanya ka ɗora su na ilimi. Amma malam kana nan ₦500, 1,000 ta islamiyya bai iya biya. Kullum yana gindin mai shayi yana cin kwai, amma 1,000 ta islamiyyar yaransa baƙin ciki yake biya. Abin takaici ne a matsayinka na musulmi ka ga ɗanka an koro shi da islamiyya wai bai biya kuɗin makaranta ba. Wallahi in kana da kishin musulunci, wannan babban abin takaici ne a wajenka. Ya kamata kada ku ci abinci mai daɗi a gidanku, kada ku ci nama, kada ku yi komai har sai kun gama da karatun 'ya'yanku. Kullum ina ba da misali, na je Lagos, na ɗauki ɗan taksi. Ɗan taksi ɗin da ya ɗauke shi shata zai kai ni gida, mu biyu. Sai ɗan taksi ɗin yake ce mana akwai 'ya'yansa a wata makaranta, zai je ya ɗauko su. Muka wuce, na ga 'ya'yansa biyu sun shigo mota da uniform mai kyau, da makaranta mai kyau, da manyan motoci. Nake tambaye shi nawa ne, ya ce mun a lokacin wajen 30,000 yake biya a tam. Na ce kana taksi direba, ina ka samu wannan kuɗin? Ya ce mun haba malam, aini duk ranar da na fito in muka fara, kaga wannan jeans ina shirt ɗin nan su biyu ne ban na canzawa, in wanke wannan in sa wannan, ba ruwa na da sayan shaddoji da kaya, ina ta tara kuɗi a asusu. Teba muke ci da ɗan abinci, ko nama ba ma ci a gida. Matata ta fita ta nema, ni mu fita mu ta da mun haɗa kuɗin makaranta na tam 60,000 mun miƙa, sannan lokacin za mu fara cin abinci shinkafa, mu fara cin kaza, mu fara cin kaza, sai wani tam ɗin kuma. Ya ce haba malam, na ƙare a lebura, Mai tuƙin taxi, Allah ya bani ‘'ya'ya, na san wahalar da nake a duniya, in ba zan tsaya musu ba har su yi digiri. To ka duba tunaninsu. Allah ya bani ‘'ya'ya, ni lebura ne, ina wahala, yanzu ba zan tsaya ‘'ya'ya su yi karatu ba ‘'ya'yana. Ina muke iya tsaya ‘ya'yanmu su yi karatu? Ina kake da lokacin da asuba ma ka zauna da ‘ya'yanka ma a matsayinka na uba, ku fito sallah asuba an ko koma a yi izu biyu ma na tilawa, kowa yi karatu? Baka da wannan lokacin. To laifin iyaye ne na farko da suka lalatar da tarbiyyar da take hannunsu. Musulunci, a matsayinka na uba, kai ne shugaban gida. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kai ne shugaban gida, ka ki tsayawa ka riƙe gidanka akan tarbiyyar addini, ka riƙe 'ya'yanka akan karatu, ka tsaya ka tsara rayuwarsu, ka kula ina suke zuwa, ina suke kwana, suwaye abokansu, ka sa su gaba, so kake su zama wasu. To da yawa iyayen sun watsar da wannan tarbiyyar a hannunsu, shi yasa muka shiga cikin wannan bala'i. Na biyu, society, al'umma sun zama 'yan tsurku, 'yan gulma, munafukai. Sai dai a ce dan wane ya lalace. Ba a taruwa a unguwa a ce ya muka ga 'ya'yan wane ba sa zuwa makaranta, me ya hana a kirawo shi? Ya ce ba ni da kuɗi. 'Yan unguwa su haɗa kuɗi a kai mishi. Ya muka ga yaron wane zai fara shaye-shaye, a tara, ya za a yi magani a hana. Society mu ta lalace. Ɗan wanka ma yanzu baka iya magana a kan shi, sai uwarsa ta fito ko baban ya fito, ina ruwanka, ka takura mishi. Alhali muna yara ba haka muka tashi ba muka gani. Muna yara mutum ya zo wucewa ma muna bal, in ana sallah dukan mu yake, mu fita da gudu mu tafi masallaci. Kuma iyayenmu in suka fito su ce mun gode, Allah saka da alkhairi malam. Kowa tarbiyyar ƴaƴan kowa yake a da. Maƙocinka ba zai so ƴaƴanka su lalace ba, in ya gansu yanzu zai biyo su ya kawo su gida. A da in muka fito aka ba mu kuɗi ne, sisi aka ba mu ko kwabo aka sa mu a hannunka, in muka shiga gida iyayenmu sai sun fito, wa ya baka? Sai an je an dura, wane ya baka? Saboda kiyayewa, society sun kiyaye. To muka zauna muna kallo ana lalata a unguwanmu, ba za mu iya hanawa ba. Muna kallo ana sai da ganye a unguwanmu, wai ba za mu iya kwamiti ba mu tashi masu sai da ganyen nan. Muna kallo yara suna shan wiwi a unguwanmu a Kango, wai ba za mu iya haɗuwa ba 'yan unguwar mu tashe su. Muna kallo yara ba sa zuwa makaranta, wai ba za mu kirawo me yasa wane lokacin makaranta bai je ba, mu je mu sami iyayensu. A'a, sai tsirku. Ka wuce wasu ya eh wallahi 'yan ganye ne, ɗan gidan wane ne, a lalatattu ne. Kuma sai ya lalata 'ya'yanka tunda baka yi maganin abun ba, ka koma kawai ɗan gulma. Society, laifin society ne, ba su ɗauki abubuwa ba gabaki ɗaya. Sannan laifi na uku, laifin gwamnati. Daman gwamnatocinmu gabaki ɗaya ba a magana su. In ka tsaya ma yanzu ka jira gwamnati ta ma wani abu, lalacewa za ka yi a banza. Su ma ba abin da suka tsinana mana. Ɗan siyasa tun daga 99 zuwa yanzu wata tsaya suka tsinana mana? Talauci ne kawai, rashin tsaro ne, yunwa ce, lalata tarbiyyar mutane, 'yan daba da suke tarawa. Sarakuna, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi abin da za su yi. Tun 2022 sarkin musulmi ya tara gabaki ɗaya sarakai. In aka ce 2022, yau shekara nawa kenan? 4. Ya tara sarakai gabaki ɗaya, aka taru a Kaduna, me za a yi a kawo maganin matsalar tsaro a Najeriya? Aka naɗa kwamiti. Kwamitin nan akwai tsofaffin ministoci na tsaro, akwai tsofaffin sojoji manya, akwai tsofaffin 'yan sanda, akwai wakilan samari, akwai wakilan 'yan kasuwa, akwai wakilan mata. Aka haɗa, ku je ku zauna ku fito mana da tsarin da za mu yi maganin tsaro a Najeriya. Suka zauna ba dare ba rana, sai da suka fitar da report. Wannan kwamitin na masana suka kawo wa sarakai.
Sarakai suka duba, suka ga kwamiti abu yayi. Da suka ga yayi, suka kira gwamnoni 20 na wancan lokacin, 19, suka kirawo su suka ce ga tsari. Gwamnonin suka ce abin da muke buƙata, kowace jiha duk wata ta cire biliyan 1 a tara, za a yi maganin tsaron Najeriya ga baki ɗaya, a tsaron arewa a haɗe a wata kenan, kaga za a tara biliyan 19. Kuma ga wannan 'yan kwamitin sun fita duk yanda za a kashe kuɗin da abubuwan da za a yi da makaman da za a shiga da jejin da za a shiga da mutanen da za a ɗauka da aikin da za a yi da waɗanda za a tara a sai musu abubuwan sadarwa da sun ga sun fito su ba da labari, a je a tare su a can, a duk yanda za a yi, an bi yanda za a yi kuɗin nan za a kashe. Gwamnoni suka ce to za su je su yi mitin na arewa. Suka zauna suka yi mitin, suka zo suka cewa nan sarakan, eh, wannan report yayi, alhamdulillah, za mu ba da kuɗin, amma yanzu zaɓen 2023 ya zo, ba za a yi wannan ba, ku ƙyale mu mu shiga zaɓe. Kun san menene rahoton da aka samu ta ƙarƙashin ƙasa? Da yawa daga cikinsu da insecurity suke cin zaɓe. Sai suka ga in muka hana insecurity nan ya za a yi, a bari sai an gama zaɓe mun koma kujerunmu, sai mu zo sai mu ba da biliyan ɗaya ɗaya ɗin. Kwamitin da aka sa da sarakai Najeriya, sarakan mu suka ce fine, a yi zaɓe. Aka gama zaɓe, suka ci wanda suka ci, wanda suka ci sun ci, wanda suka gama tenuwa sun gama, waɗanda suka koma suka yi tazarce sun yi. Aka zo aka taru, to yaya bayaninmu? An gama zaɓe, alhamdulillahi, mafi yawan ku duk kun koma kujerunku. Suka ce a'a, ai yanzu ana kotu, yanzu ba a san ma ya za a yi, wane zai yi ko wane zai ci ko wane ba zai ci ba, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, a bari a gama. Aka yi ta shari'a har aka gama Supreme Court. To yaya? Su da kansu sai abu ya ta kaɗe, ya gwamnonin suka abubuwa suka musu yawa a ƙarshen wannan lokacin, suka ga yadda Barna za ta komo ta lalace, yadda wasu jihohin suka ɗauka, yadda Kano ta fara, hankalinsu ya tashi, suka nemo sarakuna. Recently a December last year suka ce, suka to ya za mu? Sarakai suka ce ai ga report a rubuce damu, ai ku muke jira, ku kawo kayan aiki ai aiki. Gwamnonin nan suka ce to shikenan, ku ba mu. Suka je suka duba, suka ce report yayi, za a fara fitar da kuɗi. To dai maganan nan da muke, Disamba ta wuce ba su fitar ba, January ta wuce ba ta fita ba, February ta fice, March, April, May, yanzu June, wata 7. Dan Allah waɗannan za a ƙara jiransu su yi wani abu? Yanzu dan Allah, halin kashe al'umma da ake, waɗannan gwamnonin ba za su tausaya al'umma ba? Ba abin da suka sani sai yin gadar sama, su kwashe kuɗin ƙananan hukumomi su kai gari a yi gadar sama. Ba abin da suka sani, ba abin da suka sani. Sun talautar da ƙauyuka. In ka shiga ƙauyuka ba titina ba komai, duk kuɗin local government an kai su jiha. Ba abin da suka sani. Gwamnoni ne mafi yawa daga cikinsu sai cutar mutane, sai bukukuwan 'ya'yansu, sai bukukuwan matansu, sai tafiye-tafiye, sai hutu, sai kashe kuɗin banza. Kawai su ba da biliyan biliyan da za su bayar. Biliyan nawa ake aikowa? Ko a internal revenue ɗinsu, IGR ɗinsu na state, za a iya fitar da biliyan ɗaya ɗaya su bayar a yi aikin nan. Amma ba shine a gabansu ba. Wannan shine babban musibar mu. Shi yasa kuka ga ni da na ji maganar sarkin Argungun da kuma na san wannan labarin, duk abin da ake yi 'yan kwamitin suna mana bayani ne, da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin sai mun zauna da shi ya ce mana an yi kaza, an yi kaza, kaza za a yi. Sai na san cewa maganar sarkin Argungun ba ta fito haka ba. Kawai ya san ƙoƙarin da suka yi, ya ɗebe tsammani da 'yan siyasa ba za su iya wani abu ba. Shine fa abin da yake nuna kun hankalta, ba sai ya faɗa ba fa. Sun ɗebe tsammani cewa 'yan siyasan nan ba za su mana wani abu ba. Wannan shine saƙonsa. 'Yan siyasan nan ba za su iya mana komai ba.
Yanzu me ya rage? Malaman addini da sarakai da masu kuɗi ya kamata mu zo mu haɗa kai. Kowane gari sarkin gargajiyarsu ya tara malamai, ya tara masu kuɗi, ya za a samo mafita? In ma baka da insecurity a garinku, to ya za a samo wa matasa aikin yi? Ya za a maida su makaranta? Ya za a kafa wani foundation? Ya za a kafa wani entrepreneurship, ya za a yi wani menene? Duk a yi abin da ya kamata mu yi kenan. Amma wallahi in muka jira waɗannan 'yan siyasa yanda suka lalata mu a jiya, to haka za su ci gaba da lalata mu har sai mun tsinci kanmu a kiyama ba mu san komai ba. Wannan mugun talaucin da suka samu, in ba mu yi hankali ba sai mun talauce a duniya, mun talauce a lahira, wa iyazu billah. Yau dai ka ji halin da ake ciki a ƙasar nan. Ku 'yan Dawakin Kudu, kowa ya kalli unguwarsa, ya je statistics ya duba mutum nawa ya yi layya, mutane nawa suka ajiye motocinsu ba su iya hawa, mutane nawa suka ajiye babur ɗinsu. Duk wani ma'aikaci har darakta bai isa ya layya ba, sai dai ko ɗan kasuwa ne, ko yana noma, ko ya saci kuɗin mutane. Famanan sakatare ma nawa ne albashinsa? In ya kai ma 500,000, to rago 300,000 ne. In ya sayi na 300,000, 200,000 da me zai ci da 'yan kanzaginsa? An samu cikin kunci, babban ma ƙarin bala'i da kunci ma ɗin a shekara 3 nan na wannan shugaban ƙasa. Ba abin da ya sani sai matsanta mana, sai kunci, sai ƙara cin tiyo bashi. Amma har yanzu wasu na goyon bayan shi ya tafi, saboda makwaɗaita ne, saboda 'yan kawai ni na samu kowa ya mutu. Wallahi duk wanda kaga yana tallar Tinubu, to in ma dai makwaɗaici ne, ko an bashi kuɗi, ko yana so a bashi, ko yana son wani mukami. Amma shi ya san kansa, talakawa ji a jikinsu suke. Ya ɗora mana talauci, ba Allah ne ya jarrabe mu da wannan talaucin ba, su ne sababin wannan talaucin da muke ciki, ba Allah ba. Allah ya wa ƙasan mu arziki. Haka na ji Allah ya saka huɗuban Malam Aminu Daurawa. Duk malaman nan sun sani ba Allah ne ya jarrabe mu ba, azzaluman shugabanni ne da daƙiƙai tumakan talakawa da suke bin su ido rufe, wasu ma su ce wai makafi ne na wani ɗan siyasa. Mutanen da suka tsiyata mu, ina 'ya'yansu suke? Kuɗin da suka mallaka ina suka same shi? Wannan duk babban musibar da bala'in da muke ciki kenan. Ashe ya kamata mu tsaya mu jajirce. Jajircewar da za mu yi, mu haɗa kai da sarakanmu da malamanmu da hakimanmu da masu unguwanninmu don fitar da al'umma cikin halin da suke ciki da masu kuɗinmu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Ƙur'ani, wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wulidani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Haka Allah ya ce, yake zargin mutane, dan mi ba za ku yi jihadi fi sabilillahi ba? Mu jihadi a yanzu ba haka aka ce mu ɗauki takobi mu yi jihad, mu tashi mu faɗi abin da ake yi ba daidai bane ba, mu zaɓi mutanen kirki, mu fito da sabbin mutane. Waɗannan tun na 99 zuwa yanzu da ake rotation ɗin nan, circulation ake zazzagayawa, ba wata tsiya da za su mana. Dama yana gwamnan wata tsiya ya mana, barantana yanzu. Allah ya ce dan mi ba za ku yi ba? Alhali raunana daga cikin mazaje da mata da yara na suna cewa ya Ubangiji ka fitar da mu daga cikin azzalumar ƙasar nan wanda mutanenta azzalumai ne. Allah yake zargin masu iko, masu magana da malamai da shugabanni, me yasa ba za ku fitar da wannan ƙasƙantattu raunanan mutane da ake zaluntar su ba? Zaluntar mu ake dare da rana. Shi yasa dole mutanen kirki a nan su fito su yi siyasa. Na goyi bayan malaman da suke da kafa'a, Su fito su yi siyasa. Kan wani ya ruɗe ku wai kan malami ya shiga. A Kiristoci da rabaran rabaran nawa ne suka shiga? Sai mu dan ko ba haka muka ce kowane malami ba. Malamin da bai iya Turanci ba, bai iya san administration ba, bai iya ko ba shi muka ce ba. Amma malamin da yake da ilimin boko, yake da ilimin Arabiya, sai ka ce kai ya shiga? Malamin maths yayi, malamin physics yayi, malamin wani ma injiniyan ruwa ne, reka ya karanta ruwa yayi, wani architecture ne yayi, wani menene. To wai sai wanda ya karanta Islamic studies ko ya karanta Arabic ko ya karanta shari'a sai a ce kai yayi? Ni na rasa irin wannan hali. Wasu irin daƙiƙan mutane ne muke da su. Haka duk malamai wanda suke da iko za su iya su fito su yi. Amma kai malami da ba abin da ka sani sai addini kawai, baka san ba za ka iya fita council meeting ba a ne ka tashi cikin gwamnoni ka yi bayani a fahimce ka ba, za ka turawa ba za su zo daga Ingila ba, ka yi turancin da za su gane, ka zauna ka yi ta karantar da hadisinka da fikihunka. Alhamdulillah, ka mana abu. Amma duk malamin da yake da zalaka ba za a layince mishi ba, ya san aikin, ya iya turanci, ya iya komai, ya fito ya shiga. Mai ido biyu, shi fa wannan yana da idon boko, yana idon arabi, sai ka ce kakka shiga. Kullum masu ido ɗaya kawai za su rinka shiga, ‘yan boko. Yanzu dan Allah, da mai ido biyu da mai ido ɗaya, wanne fi? Ya jama'a, shi yasa muke goyon bayan dukkan malaman da suka fito a dukkan jam'iyyar da suke. A Gombe muna goyon bayan Professor Ali Isa Pantami 100%. A Yobe muna goyon bayan Muhammad Tahir a YPP, malamin addini, shine shugaban majalisar malamai ta Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Yobe, shine kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar YPP, muna goyon bayan shi. A Gusau akwai Malam Abdulmuttalib Muhammad Awwal Takwarana, shine ɗan takarar ADC. Akwai Sanata Malam Aliyu ɗan Tajdid, ɗan takarar PRP sanata, duk muna goyon bayan su. Da wanda muka sani a Kano nan akwai Malam Ibrahim Khalil. Malam Ibrahim Khalil yana takarar gwamna. Duk wani mai musulunci, mai addini, shi za mu zaɓa. Ba ruwanmu da wani munafiki ya zo ya ce mana ai wannan. Wallahi duk wanda ka ji ya bai zaɓi Ibrahim Khalil ba kuma yana da addini, to ƙarya yake, kawai kuɗi ya bi, saboda tafiyan malam babu kuɗi. Mu da ajihunmu za mu fito mu. Naka malaman nan duk ku tsaya, kuma an fara kenan. In ma bana aka mana murgura murguda, aka mun murguɗe mana, muna nan 2031 za mu fito da sanatoci, za mu fito da rep rep, za mu fito da menene. Ku talakawa tumakai, in ba za ku zaɓi mutanen kirki ba, to in wahala ta kai wahala ka kasa cin abinci, ka fito ka yi zaɓen mutumin kirki, kan ku gaza. Haka ina goyon bayan waɗannan malaman 100%. Ba ruwana da jam'iyya, a APC yake, a ADC yake, a PRP yake, a PDP yake, a APGA yake, a Panadol yake, a Cafenol yake, duk a inda yake, ku zaɓi mutanen kirki jama'a. Kano dai gashi nan, Malam Ibrahim Khalil malami ne na addini, ya fi waɗannan. Kuma wallahi na san ba za a yi daba ba a lokacin shi, ba zai ɗaure gindi a yi daba ba. Ba wani ɗan dabar da zai bi mu kamfen. Mu muka je sai dai karatun Ƙur'ani, babu makami sai addu'a.